Wannan alami ne, suna ne na mutum guda. Amma sunan jinsi shine a samu jinsin halitta, kama a ce mutane, awaki, shanu. To in irin waɗannan kalmomin suka zo da Larabci aka sa musu alu da lanjaye, to suna gane hukunci ne. Don haka yanzu gashi anan Annabi ya ce wattama'ima, to duk laya ta shiga cikin wannan hukuncin sai in an samu dalili ingantacce. To dalilin nan ingantacce ko babu shi. Shi yasa su daina muku ƙarya, dan akwai wasu zindiƙai daga cikin malaman Izala da suka yi ridda suka fita addinin Musulunci, sai suka koma suna ainihin ɗibo abubuwa waɗanda suke akwai shubha a ciki. Sai zo sai su tara jahilai, sai su ce da mun yi muku wa'azi mun ce laya kafirci ce, amma yanzu mun gane mun yi kuskure, laya in dai ta Alqur'ani ce babu laifi, hadisin yana wuri kaza, yana wuri kaza. To ƙarya suke yi, kuma Allah ya tsine musu albarka. Duk wanda ya ƙarya Allah ya tsine mishi albarka, har da waɗannan, domin sun yi shari'ar Musulunci ƙarya kuma sun ci gyaran manzon Allah kenan, tunda manzon Allah shi ke magana da kanshi, in ba a fahimce ta ba ya ƙara bayani. Wanda duk ya ƙara bayani akan bayanin manzon Allah ya zo da sabon hukunci, ya yi ƙarya, don haka sai ya tuba. Al'imamu Abubakar Siyarfi, ɗaya daga cikin malaman usul fiqh, ya ce wannan mutum ya zama kafiri sai ya tuba ya musulunta. Shi yasa manzon Allah bai halatta laya ba. Laya manzo Allah ya ce wa tama'ima, laya manzo Allah ya ce shirka ce. Wanda duk ya rage hukuncin nan ko kuma ya faɗaɗa shi, a tabbatar da cewa ya zama kafiri. To waɗannan mutane sai suka tashi suna wa'azi, suna ta ainihin wato yaudarar da mutane, wai duk suna haka ne wai saboda an samu musurai.